Sarki, sarkin barayi, komai riba ka idan ya yi tozali da mai kyau da kyalkyale.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana da farko dai sunana S Ahmad Sani. Babu abin da zan ce da Sarkin Barayi sai dai gaskiya Sarkin Barayi sai dai a ce sai dai hamdala. So da Sarkin Barayi ya ɗauki darussa da dama daban-daban zama a ce. So da Sarkin Barayi gaskiya za a iya cewa akwai ya ɗauki darasin nishaɗi, nishaɗantarwa, faɗakarwa, wa'azantarwa, duk dai da sauransu. Wato kam gaskiya ni ina muku albishir da cewa zo karɓi ku kalli fim ɗin nan Sarkin Barayi, so da kanku da kanku ku zo ku kalla domin me ku gane mu idanuwanku, amma in aka ba ku labari duk wannan ba za ku ji sa ba. So da zo ku kalli Sarkin Barayi a Film House Cinema, har yanzu ana nuna shi a nan Film House Cinema da ke Ado Bayero Mall. Sai kun zo. Naku nagode, S Ahmad Sani.
Gaskiya abubuwa da yawa sun kawatar da ni a cikin shirin, ko wannan fim na Sarkin Barayi. Na farko ce tukunna shi tsarin labarin, in ka dubi yadda aka ɗauko shi, labari ne da aka yi shi na gargajiya, labari ne da aka yi shi na duk da dai na barkwanci ne, amma da akwai abin da ake kira originality, wato kirkiro shi aka yi, ya zama na cewa kowa ya gani ya san cewa dai abu ne da aka zauna aka kirkiro shi, kuma layin yadda ya to ya to ba tangarda ba wata gargada. Saboda haka wannan ta sa kana so ka ga daga nan me zai faru gaba, me zai faru gaba, ba kai tunanin ko kuma in ce abu da za ka iya cewa ka gani ka san yadda zai kare ba. Shi ake kira originality, wanda na ga wannan a ciki. Sannan da akwai raha, wanda wurare da yawa sun ba mu dariya, za ka ji yan kallo na ta dariya a ciki, wanda wannan ta ba mu annashuwa, ta ba mu daɗi. Sannan kuma wani abu da nake sha'awa da shi shine gargajiya ne. Ni mutum ne gaskiya da nake sha'awar fim na gargajiya. Ban cika son fim da ake kwaikwayo ko na Amurka ko na Indiya ba. Gaskiya tun daga tallan fim ɗin wannan ya sa na ji ina sha'awar zuwan gani, kuma gaskiya ba zan iya cewa na ji daɗin yadda aka yi gargajiya ta fito a ciki, kuma komai dai gaskiya sai son barka. A scene ɗin da ya burge ni, scene ɗin ASP Gamji, inda ya je ya samu mahaifiyar ofisa ya dunkushe ta, dan na yi dariya nan gaskiya har da hawaye, dan abin ya ban sha'awa ƙwarai da gaske. Ni ma na gode.
Eh to, gaskiya abin da na fahimta a wannan fim din shine na karu da abubuwa da yawa na rayuwa. Akwai wa'azi, sannan kuma akwai tawakkali, kuma akwai rashin haƙuri. To rashin haƙurin yana nuna wa mutane jan kunne ne, rashin haƙuri inda yake kai mutane, kuma ana nuna wa mutane haƙuri inda yake kai mutane, ko ba gaskiya ba? So na fahimci cewa akwai wa'azi kuma da faɗakarwa na rayuwa. Kuma gaskiya ina mai farin cikin gayyatar 'yan uwana da abokan arziki wayanda ba su samu kallon wannan fim ɗin ba, su yi ƙoƙari su zo su kalla saboda su samu karuwa da ilimi na rayuwa. Amma fim yayi kyau, yayi kyau, yayi kyau, kuma ina fatan alkhairi. Ƙwarai, yawa yawa.
Gaskiya wannan fim ɗin, tun da nake ban taɓa ganin fim ɗin da ya ƙayatar da ni irin wannan fim ɗin ba, saboda fim ɗin nan yana ba da darasi akan mutum, akan barawo. Shi cutarsa aka yi, aka cuci babansa, shi kuma da ya taso yake yin sata ya gallabu garinsu. Daga baya kuma sai ya zo ya yi da na sani, ya yi nadama. Kuma ko da na je location ɗin na, wallahi ni ban taɓa, na daɗe ban ga location mai daɗi irin wannan ba, dan ko ni sai da na ba da shaida a kota a cikin wannan fim ɗin, ina cikinsa. Kuma ina mai bawa kowa shawara, duk wanda bai kalli wannan fim ɗin ba ya zo ya kalle shi. Nan da har tsawon sati ɗaya ana haska shi a Film House Cinema, ya zo ya kalla. Idan dai wallahi in dai ma mutum ya zo, sai fim ɗin nan ya nishaɗantar shi, ya sa shi dariya, kuma ya sa shi farin ciki, Allah ya yarda.
Sarki, sarkin barayi, komai riba ka idan ya yi tozali da mai kyau da kyalkyale.